Aƙalla sojoji biyar aka hallaka a wani hari da aka kai wa wani ayarin motoci da suke kare masu haƙar ma'adinai a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. An hallaka sojojin Nijar guda biyar ne a wani hari da aka kai na kwanton ɓauna a yayin da suke tafiyarsu a arewacin Nijar, wajejen bodar da take tsakanin Algeria da Nijar, sannan da kuma bodar da take tsakanin Nijar da Libya. Wannan hari dai ya samu waɗannan mutane ne sojojin Nijar, inda aka yi musu kwanton ɓauna aka harbe su, suna gadin masu haƙar ma'adinai na ƙasar Nijar, musamman gwal. Wannan dai masu ma'adinai an ba su sojojin kariya ne a tsakaninsu, inda aka yi musu kwanton ɓauna an harbi sojojin ne a ƙirji, wasu kuma an same su a goshi, inda take nan wasu suka ce ga garinku nan, take nan wasu kuma suka mutu a hanya. An samu sojojin sama na ƙasar Nijar inda suka dira akan wannan ayari, inda suka zo suka kawo ɗauki. Ana zargin dai ƙungiyar Boko Haram ce, ko kuma wasu suna cewa masu safarar miyagun ƙwayoyi ne suka kai wannan hari, sannan kuma da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da masu safarar muggan makamai wanda suke kaiwa suke kawowa a wannan yanki na ƙasar Nijar. Abin da ya afku ne a jihar Agadez, a wani yanki inda yake da kilomita 400 da kuma mil 820 arewacin Nijar kenan. Wannan abu dai ya faru ne a jiya Litinin, inda mutane suna cike da alhinin wannan abu da ya faru a ƙasar Nijar, wanda suke ganin cewa ya kamata a ce gwamnatoci su mai da hankali wajen daƙile waɗannan 'yan ta'adda wanda suke kashe sojoji da 'yan ƙasa babu gaira babu dalili, wanda wasu a wata fuska suke ganin cewa waɗannan mutanen gabaki ɗaya ma ba 'yan ƙasa ba ne, amma me ya kai su su dinga kashe mutane babu gaira ba dalili? Sun ƙara da cewa hakkin gwamnati ne ta iya bakin ƙoƙarinta wurin ta kori duk masu tada ƙayar baya. Shugaba Muhammadu Bazoum dai ya ƙara ƙaimi, inda ya canja shugaban hafsan sojojin ƙasar ma a wannan satin. Mutane da dama suna ganin cewa kowane laifi ya yi, amma shi dai shugaba Muhammadu Bazoum bai ayyana ba. An canja shugaban hafsan sojin ne inda aka yi bikin bashi aiki da kuma makamai domin ya ci gaba da yaƙar duk wasu 'yan ƙungiyar tada ƙayar baya. 'Yan wannan ƙungiyar tada ƙayar baya yana kwararowa ne daga maƙotan ƙasa kamar su Libya da Algeria da kuma Mali, inda a nan ne aka samu 'yan tawaye masu tada ƙayar baya da masu yaƙinin kafa daular Islama, amma kuma mutane suna ganin cewa waɗannan 'yan ta'adda ne kawai domin su sace kuɗaɗen ƙasa da sauransu. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode. Amma kafin mu karkare, za mu karanto muku kanun labaran. An hallaka sojojin Nijar guda biyar a wani hari da aka kai na 'yan ta'addanci a arewacin Nijar a jihar Agadez. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce, mun gode.